Wa ammal kalimu, ya ce amma kaga bawan Allah wanda ake ce masa alkalim, annabin Allah Musa kenan, domin Allah shine yake faɗa mana cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa. Ya ce fa ja'a lil miqati, shi annabin Allah Musa ya zo ya zuwa ga miqati. Wa Muhammadun al-Habib, shi kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa alladhi barakna hawlahu. Na'am, to Allah subhanahu wa ta'ala shi Isra'i yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuwa Annabi Musa ganawa da shi Allah yayi a wajen dutse da ake cewa Turu Sina. Na'am, to wannan yana bambanta maka abin da yake bambanci da yake tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi maganan nasa ta fi ƙarfin a ce za a yi ta a ƙasa, ko kuma ma a ce za a yi ta a wato samaniya, ko in ce sarari, ta fi ƙarfin a ce za a yi ta a sama na ɗaya, balantana sama na biyu, balantana sama na uku, balantana na huɗu, balantana na biyar, balantana na shida, balantana na bakwai. A'a, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fa innaka fawqal ka'inati sama'u. Dukkan wani halittan Allah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya girma wannan. Shi yasa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ganawan nasa sai su zamto ba irin na sauran halittu ba gabaki ɗaya, domin kuwa shi an gana da shi ne ga shi ga Allah. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa ya kusata shi, ya ƙara kusanta shi, ya ce fa kana qaba qausaini aw adna. To duka wannan fifiko ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce kuma wa munajatul kalimi inda Tur, ya ce gana wanda Allah ya yi da Annabi Musa a wajen dutsen da ake ce ma Tur ne. Ya ce wa munajatul habib, shi kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gana wanda aka yi da shi fawqal arsh, a saman al'arshi ne, wa fawqal fawqi, bal ma kai a saman sama aka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa yin zance. Ya ce wahayan minhu, ya ce da wahayi daga gare shi, ilaihi, zuwa gare shi. Wa kallama Muhammadan, amma shi kuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya masa magana ne mushafahatan, ido wato baka da baka, iyanan ido da ido. Wa ajabal kalima, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wa Annabi Musa a lokacin da ya nemi ya gana da shi cewa rabbi arini anzuru ilaika. Sai Allah subhanahu wa ta'ala mene ya ce masa? Lan tarani, kamar yadda Shehu ya faɗa mana. Ya nemi ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ina ai maqamur ru'yati wa naka ba ne, wannan matsayi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake ce mishi lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa harra Musa sa'iqa. A lokacin da Allah ya tajalli wa Annabi baki ɗaya, sai dutsen da yake wajen ma ya wato tawarwatsi, sannan kuma shi kanshi Annabi Musa saboda tsaban haiba ba zai iya ɗaukan wato haƙiƙa ilahiyya ba, to sai ya sume shi da kanshi. Wal habibu, shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah yake faɗa masa shine ma zagal basaru wa ma, cewa wannan idon naka ya Rasulullahi ma zaga bai karkace ba, ma baga bai kuma yi bagawa ba. Shi wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine yake da idon ganin Allah. Duk wani wanda bai da shi wato bayi da wannan idon, ba kuma matsayinsa ba ne, wannan matsayi ne wanda yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakal kalam allazi takallama bihi Musa bi qawlihi, magana ya gudana tsakanin annabin Allah Musa da annabi da Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma wato Allah sai ya fasa mana kwan na maganar da suka yi tsakanin sa da Annabi Musa. Faɗa mana cewa abin da Allah ya ce masa shine wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene yake a hannun damanka ya kai Musa? To sai kuma Musa sai yake amsawa ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa fi wali fiha ma'arib ukhra. Yake faɗa masa cewa ga shi ga shi ga abin da nake yi da shi, ga abin da nake yi da shi. To kaga Allah ya faɗa mana irin ganawan da suka yi da Annabi Musa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Shehu ya ce mana wa kataba munajatal habibi wa abhama bi qawlihi, ya ce sai Allah ya ɓoye ganawansa da manzon Allah wa abhama, kuma ya abin da malamai na balaga suke ce ma al-ibham, wato ɓoyewa, ya ɓoye abin da suka gana, sai yake cewa fa auha ila abdihi ma auha. Yayi wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayin abin da ya yi wahayi ya zuwa gare shi. Wato Allah bai faɗa mana wani irin tattaunawa ne aka yi ba, wannan tattaunawa ne wanda yake tsakanin masoyi da masoyi wanda yake ba ko.